Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma Annabi, barkanmu da wannan lokaci. ‘Yan uwa, ga wani sirri da na kawo muku mai sauƙi sosai. Sirri ne mai matuƙar tasirin gaske ɓangaren abin da ya shafi jalabi babba. Idan kana mu'amala da mutane manya sai ka ga sun ja baya, ko kuma kana son mu'amala da manyan mutane, ko kuma kai wato mai sayar da kayayyaki ne a online, to wannan duka zai yi insha Allahu ta'ala, zai yi maka kuma za ka ji daɗi. Ana samun wannan guna ɗin nan wanda ake ce ma guna, ga shi nan guda uku kaman kankana, ga shi nan ina yankawa. Za ka fafe cikinsu gaba ɗaya guda uku. Idan ka fafe, kamar yadda kuke gani, ga shi ina fafe ɗaya. Idan ka fafe shi, a ciki za ka ɗau ƙoyi guda ɗaya ka saka a ciki. Na biyu ma in ka fafe, ka ɗau ƙoyi guda ɗaya ka saka a ciki, ka rufe da wannan murfin saman shi. Na uku ma in ka fafe shi, ka ɗau ƙoyi guda ɗaya ka sa a ciki, ka rufe da murfin. Bayan ka yi haka, sai ka ɗaura a kan gaushin wuta, wato irin murhun gawayi haka, murhun charcoal, sai ka saka su duka uku a kai da ruwan cikin abun ɗin, ba sai ka sa ruwa ba, ruwan cikin abun ɗin shi ake so ya matsu, ya matsu, ya tafasa, ya zama wato da wannan ruwa ne na ciki ya wato dafa ƙwayayen. Bayan ƙwayoyin sun dafu, sai ka sauke. Bayan ka sauke, sai ka samu wato Fanta na gora da malt na gora. To sai ka buɗe wannan murfin saman shi guna ɗin, sai ka cire ƙoyin, ka yi niyya: Allah, ina neman fatahi gabar da yamma, kudu da arewa. Allah, ka haɗa ni da manya-manyan mutane, ka haɗa ni da mutane daban-daban masu alkhairi wanda za su bani kuɗi sosai a harkokina. To bayan ka gama wannan niyyan, sai ka ci ƙoyin. Amma yanda ake ci, ana ci duk da ɓawon ne. In ka cinye ɗaya, hankali hankali za ka na ci da ɓawon da kana taunawa kana ci. Kana ci kuma kana shan Fanta, kana ci kana shan Fanta har ka gama. Ka ɗauko na biyun shi ma, kana ci kana shan Fanta, kana ci kana shan Fanta har ka kammala. Na ukun kuma kana ci, in ka ɗauko shi, wato ƙoyi na ukun da yake cikin gunan, in ka buɗe ka ɗauko, to kana cin sa kana wato kana cin sa kana shan malt na gwangwamin ɗin. Bayan sai ka kammala ci, ka ƙarasa shanyewan. Shi kuma gunan ɗin za ka iya daka shi, ka samu sabulu, sabulun salo ko Ghana, ka kirɓa su, sai kana wanka da shi. To duk wanda ya yi wannan, insha Allahu ta'ala zai yi mamaki ɓangaren buɗewan harkoki. Sannan yana dafa'i, yana jalabi sosai. Sannan kuma in akwai irin cutan irin basir ko matsalan ciki ko wani basir ɗin dai da matsalolin ciki haka, duk yana warwarewa kuma ana samun alkhairi sosai. Daga ran da ka yi wannan zuwa sati ɗaya zuwa 2, za ka ga abin da za ka samu a harkokinka. Eh, insha Allahu. Sannan kar a manta, an ɗaura shi a kan wuta. In an ɗaura shi a kan wuta, sai a bar shi har sai ƙoyin ya dafu a cikin abun ɗin. Eh, imma na minti 30 za ka bari, imma minti 20, imma minti wato 50 ne, ka tabbatar dai da ƙoyin ya dafu, sai ka saukar insha Allahu ta'ala. To shi ne bayanin sirrin. Sirrin nan na da kyau duk wani harka kake, kowane harka kake, musamman masu siyar da kaya a social media, to wannan sirrin zai musu sosai kuma kowane rana za a iya yi. Eh, sannan ‘yan uwa sai a yi sharing da liking wa ‘yan uwa domin amfanin su. Kuma kar a manta da abubuwa da muke saidawa daga kan turaruka daban-daban ingantattu, turare kowane iri, ƙarami ko babba, na ayyukan addu'a. Sannan akwai zobuna ingantattu na jalabi da dafa'i da ifɗali, zobuna da muke haɗawa na kariya da surruka daban-daban. Sannan wato akwai Magunguna daban-daban da muke bayarwa ɓangaren abin da ya shafi cututtuka kala-kala, daga na maza har mata da dai sauransu, don suna da yawa ba za mu iya ambata ba. Wato so a nan za mu dakata, sai a kalli yanda na yi bidiyoyin, don ina yi ina bidiyon saboda kar a min tambayoyi, a yi ta tambayan ya za a yi da kaza, ya za a yi da kaza. Kun ga nan na ɗaura a kan gaushin wuta, a murhu kenan na wuta na gaushi na charcoal. Kun ga yanda na ɗaura ya dafu, nan na sauke shi. Nan har ma na ci ɗaya, to nan na ɗauko na biyu zan ci. Yawwa, ku ga yanda abubuwan suke saboda masu tambaya. Duk yanda ka yi bayanin sirri sai ai ta biyo ka da tambaya. Kuma ni gaskiya ban samun lokacin amsa tambayoyi, shi yasa bana ɓoye sirri ko ɗaya cikin sirrika da nake bayarwa. Kawai ka ga yanda na yi, kai ma ka yi haka. Eh, Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara a harkokinmu. Masha Allahu.